بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. Littafin da za mu karanta shine Kitabut Tasrif, wadda littafi ne na wadda ake fi shahara, malamin da ya fi shahara da Zanjani. Malami ne na sarfu, ko kuma in ce ma malami ne na lugha baki ɗaya, saboda yana da littattafan da ba wannan ba, sai dai wannan ne ya fi shahara da shi. Sannan kuma yana da shuruhat da yawa, akwai waɗanda suka yi sharhin sa, dan ina ga wani sharhin ma ya kai girman wani ma ya kai girman Alƙur'ani mai girma, irin babban nan. To yana da shuruhat da yawan gaske. Sannan na haushi yana la'akari ne da ƙarshen kalmar Larabci. In ka zo zaidun zaka ce ko zaidin ko zaidan, wannan na hau alaƙansa kenan, bai da matsala da sauran. Shi kuma sarfu shine zai gaya maka cewa a farko me zaka sa, a na biyu me zaka sa, tunda in kalman tana da harafi uku ne kenan, na uku kuma ya bar wa nahau. To kaga in kalman tana da harafi uku, shi ya ɗauki biyu ya bar wa nahau na ƙarshe. In kalmar tana da harafi huɗu ne, ya ɗauki uku ya bar wa nahau na ƙarshe. Shi dai na ƙarshe bai da alaƙa da shi. Wannan kenan. Sannan na farko, sarfu na farko zai koya ma yadda zaka gina kalman, ta yaya zaka gina ta. Sannan shi zai gaya maka cewa in ka tashi ginawan, bayan ka haɗa harufa, wasalin farko, ai harafin farko wani wasali zaka sa masa, na biyu wani wasali zaka sa masa, sannan in guda biyu ne, in guda uku ne kenan. To wannan sai ya gama, zaka ce fa'ala ne, ko zaka ce fa'ila ne, ko zaka ce fa'ula ne. Kamar kaga zaka ce yaktubu, zaka ce kuma yadhhabu. Kaga tsakiyan wani lokacin zaka gan shi da dhamma, wani lokacin da fatha. To kaga yana da alaka da wasalce wasalce, sannan yana da alaka da gina kalman, ya zaka gina ta. Waɗannan shine kusan abin da yake mai da hankali a kansu. Sannan a darasi na farko abin da zai fara da shi, kamar yadda kowane littafi yake farawa, shine zai fara da ta'arifin ilimin sarfu, saboda abun da baka san shi ba, ba zai yi kai magana a kansa ba. Asalan in ma baka san abu ba, ba za ka ji daɗin kai magana a kansa ba, saboda me zaka ce? Amma kaga in ka san abu kaza shine kaza shine kaza, to sai ka duba kaga shin ina da bukatan wannan abun ko bani da buƙata. To wannan shi yasa zai fara da bayani akan ilimin sarfu. Sannan zai fara mana magana akan me in malamin sarfu ya ce sarfu me yake nufi, tunda ai kalma ce ta Larabci. To ni a matsayina na mai koyon Larabci zan iya ɗaukan kalman sarfu in yi amfani da ita ko ba zan iya ba? In na zo zan iya ɗauka, to sai in ga menene ma'ananta a lugha, sannan menene ma'ananta a wurin malamin sarfu. Sannan sai in duba shi malamin sarfu me ya kalla, tunda ai kalmomin Larabci da yawa, me yasa bai ɗauki nahawu ya sa a matsayin sarfu ba, sai ya ɗauki sarfu ya amfani da ita? To kaga dole kenan zai bayyana maka cewa akwai alaƙa tsakanin ma'anan kalma a lugha da ma'anan kalma a istilahi. Don haka shi yasa za mu ga kana da buƙatan ka san ma'anan kalma a yaren Larabci me take nufi, sannan sai ka zo ka bincika to in malamin wannan ɓangaren ya ce kaza me yake nufi. Yanzu kamar nahau, jiha, ɓangare da sauransu shine ma'ananta a lugha. A istilahi kuma ya ce gashi nan wasu ƙa'idoji ne da sauransu. To haka nan sarfu ma shi zai gaya maka cewa a lugha, in malamin lugha ya ce sarfu shine caccanzawan abu. In an ce tasrif, kamar Alƙur'ani mai girma za mu ji Allah madaukakin sarki yana cewa mahallin shahidinmu wa tasrifur riyah, ko caccanzawan iska. To kaga kenan kalma ce ta Larabci. In malamin Larabci ya ce tasrif, sarrafa yusarrifu tasrifan, to kaga zan iya cewa yanzu ba muna da sarrafin ba, yan canji kenan, to su ake cewa sarrafin. To kaga kenan kalmar daga canji ne. In malamin lugha yanzu in wani na magana kaji ya kawo ko kaji ya ce sarrafa ko yusarrifu ko tasrif, me yake so ya ce shine caccanzawan abu. To kaga wannan mun santa a lugha yanzu. To shi kuma malamin sarfu in ya ce sarfu me yake nufi? To kaga wannan shi ba muna da buƙatar mu san shi. Sannan in malamin sarfu ya ce sarfu abun da yake nufi shine muna da asali. Tambaya shine a asali, tunda Larabci yare ne ko, to asalin yaren menene asali? Tunda akwai kalmomi, akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi ko akwai kuma to menene asali a ciki? Tunda ai guda uku yanzu ba zai yiwu a ce ukun nan shin duka duka asali ne? Dole yana da buƙatan, tunda yanzu kamar mu ɗa, kaga ai sai an samu uba, an samu uwa, su ne asali, sannan sai kuma ɗa. Misali wasu zaka ji ana jingina su zuwa ga kakansu, yanzu a ce jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, waye asali? Manzan Allah. To kalmomin Larabci su menene asalinsu? Wane ne asalin kalmomin Larabci? To kaga malamin sarfu shine zai zo ya gaya ma.
Nan sai aka samu saɓani tsakanin malamai. Wasu suke cewa asali a larabci shine suna. Asali abunda balarabe ya fara samarwa asali shine suna. To daga suna aka ciro fi'ili, sannan aka ciro duk sauran abubuwan. Sannan wani kuma, wasu kuma, tunda mun san muna da makarantar Kufa, muna da makarantar Basra. To wasu kuma sai suka ce a asali shine fi'ili. Don haka a jikin fi'ili ne aka ciro suna, aka ciro sauransu. Tunda zaka ga zaka ce misali, zaka ce kataba yaktubu, ya rubuta, yana rubutawa, oktub rubuta, maktub rubutacce. To duk waɗannan katib, duk kaga duk asalinsu ɗaya ne. Akwai waɗannan harufan dai guda uku, ka, ta, ba, suna nan a kowanne. To wanne ne asali, shin suna ne ko fi'ili ne? Kaga wannan an samu saɓani tsakanin malamai. To yanzu wannan shi yasa zamu ga in ya zo ta'arifin ba zai ɗauki, ba zai ce suna ba, ba zai ce fi'ili ba, saboda shi yanzu yana so ya samar da ta'arifi ne da zai haɗa duka mutanen biyu. In kai a wurinka a ra'ayinka suna shine asali, zaka iya amfani da ta'arifinsa. In kai a wurinka fi'ili shine asali, zaka iya amfani da ta'arifinsa. To hanyar da zai bi kenan. Wannan gaba ɗaya shine abin da yake cikin darasi na farko, a babin farko kenan. Sannan sai a babi na biyu zai zo ya kassama mana, tunda ya mana ta'arifinsa mun san shi ai. To sai kuma ya zo ya karkasa mana shi, ya kasu gida nawa, sannan kuma ya yi mana bayanin kowane kashe-kashen, sannan sai ya rufe darasin da ayyukan da zai bayar. Wadda yakan fara ne da as'ila, tambayoyi, sannan kuma sai ya zo ya bada aiki. Wadda ya fara da cewa ad-darsul awwal, darasi na farko, alif, ta'arifu ilmin sarf, ta'arifin ilimin sarfu. Menene ilimin sarfu? To zai fara da maganan sarfu a lugha, tunda kana buƙatan ka san abu a larabce, sannan kafin ka zo ka san shi a wurin wani malamin wani ɓangare na larabci din. Sai ke cewa at-tasrifu fil lugha. Ma'anan in an ce at-tasrif a lugha me ake nufi shine ya ba da, yayi ta'arifi ne. In kuna karatun mandiki za ku ga akwai cikin nau'o'in ta'arifi suna cewa akwai ta'arif bil mithal. Ko za ka zo kai a ce ma menene kaza, sai ka ce, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin misalan abun ka faɗa. Ma'ana yanzu da za a ce ma menene mutum, sai ka ce Zaid ko ka ce Ahmad. Wannan Ahmad shine mutum? A'a, ɗaya ne daga cikin mutane, misali ne daga cikin misalan mutane. Ya fito? To yanzu wannan shi ma abun da zai yi kenan. Yanzu da ya zo ya ce a tasrifin lugha, in malamin lugha ya ce a larabci in ka ji an ce tasrif me ake nufi? Sai ya ce wa minhu qawlihi ta'ala, daga cikinsa akwai zancen Allah madaukakin sarki, wa tasrifur riyah, da kuma caccanzawan iska. Ayatun, aya ce daga cikin ayoyin Allah wanda yana cikin Alkur'ani mai girma. To yanzu maimakon ya tsaya yana ɓata lokaci zai ma bayanin menene caccanzawa, kawai sai ya ɗauko misali sai ya baka. To kana kallon misalin tasrifin riya, caccanzawan iska, to kaga a wurin malamin lugha in yace tasrif shine caccanzawa kenan. Mun gama da wannan ko? Ya fito? To sannan sai ya ci gaba da cewa ai, in an ce ai kaman da Hausa ma ana cewa haka ai. Yawwa, ai kamar yawwa. Sai ke cewa taghyiruha, ai caccanzawanta. Taqul, zaka ce in kana so yanzu ka hada jumla, tunda muna da buƙatan jumloli ta yadda zamu fahimci cewa mu ma in mun tashi amfani da shi ya zamu yi. Sai yake cewa uridu an usarrifa dananiri, ina so in caccanza dinarori na. Yanzu kamar mu a Iraki da muke amfani da dinari, to yanzu wannan dinarin zaka iya zuwa wurin mai canji ka caccanza shi, ka canza shi da wani kuɗin, ko a baka naira ko a baka dala da sauransu. To yanzu in kana so ka ce ina so in canza dinarori na, zaka ce uridu an usarrifa dananiri, ina so in caccanza dinarori na. To kaga da wace kalma yayi amfani? Tasrif. Usarrifa, kaga yanzu fi'ilin ya ɗauka. Sannan sai ya baka wani misalin na daban. Sarrafa sa'idun darahimahu bil lairat. Sa'idu ya canza dinarorinsa da lairori. Wannan nau'i ne na kuɗin, ina ga kuɗin riyal ne, Qatar ne ko ina ne? Saudiya. Yawwa, jaid. To kaga riyal shi ma kuɗi ne, sannan kuma darahim shi ma nau'i ne na kuɗi. To Sa'idu ya sarrafa darahim ɗinsa, ya ɗauki darahim ya bayar, sai aka ɗauki riyal aka bashi. Wannan kenan. Shi ma wannan misali ne na biyu. Misali na gaba, sarrif li, canza min kenan, mi'at toman, ka canza min toman 100. Yanzu zan baka toman 100, ka canza min bileratis Saudiya, da riyal ɗin Saudiya. To kaga yanzu wannan duk me yake so? Abin da yake so kawai shine ƙwaya ɗaya, mu fahimci menene ma'anan sarfu a lugha.
Ka fahimci cewa kalmar larabci ce na farko, ga ma'ananta caccanzawa, sannan kai kanka zaka iya ɗaukanta ka yi amfani da ita a irin waɗannan wuraren. Ya fito? Jayyid. Sai yake cewa limadha, misali na gaba, limadha sarrafta launu thawbik? Me yasa ka canza launin tufafinka? Tunda ana bula aiko ko aka yi rini. To in ka kai rini aka canza ma tufafinka daga fari ya koma wani kala, za a ce maka me yasa ka canza? Misali a Ashura mutum bai da kayan da zai sa, fararen kaya da yake da shi, sai ya bayar wa wurin mai rini, sai a mayar masa da su baƙaƙe. To za ka iya tambayansa limaza sarrafta launin thawbik? Me yasa ka canza launin tufafinka? Mun gama da ma'anar lugha. Ba wani tambaya? Jayyid. Sai ya ci gaba da cewa to shi kuma malamin sarfu in ya ce sarfu me yake nufi? Sai yake bayani akai, yake cewa wa fil istilah, a wurin malaman sarfu, in malamin sarfu ya ce sarfu, shi kuma abin da yake nufi shine tahwilul aslil wahid, canza wani asali guda ɗaya. To a nan shi yasa ya ce asali, bai ce canza suna ƙwaya ɗaya ba, bai ce kuma canza fi'ili ƙwaya ɗaya ba, sai ya ce canjin asali guda ɗaya. Kai menene asali a wurinka? Suna. To canjin wannan asalin ƙwaya ɗaya. Kai menene asali a wurinka? Fi'ili. To canjin wannan fi'ilin ƙwaya ɗaya. Sai ke cewa shi a wurinsa mai littafin yana da ra'ayi, amma bai sa ra'ayinsa a cikin magana ba, shi yasa sai ya sa in bracket, ya sa shi a bracket, sai ke cewa al-masdar. Kenan shi a wurinsa masdar shine asali, yana tare da waɗanda suka tafi akan ra'ayin masdar shine asali, suna kenan. Sai ke cewa ila sighin muktalifa. In ka ɗauki wannan asalin ƙwaya ɗaya, to suna ne ko fi'ili? Ka ɗauki misali alkitaba, shine wannan kataba yaktubu kitabatan. Kaga wannan kitaba shine masdar ɗin ko? To wannan asali ne ƙwaya ɗaya. A cikinsa zaka ciro kataba, a cikinsa zaka ciro yaktubu, a cikinsa zaka ciro katib, a cikinsa zaka ciro maktub. Duk waɗannan a cikin wannan sunan zaka ciro. In ka ɗauki fi'ili ne asalin, to a cikin fi'ilin kataba zaka ciro yaktubu, zaka ciro katib, zaka ciro kitaba da sauransu. Mun fahimci wannan? Yawwa. To shi yasa yake cewa canjin asali ƙwaya ɗaya, ka ɗauki wannan asalin ƙwaya ɗaya a larabci, ka ga kalma masdari ne, sai ka ce to yanzu yaya zan yi in sarrafa ta? Aikin ilimin sarfu kenan, shine zai koya ma yadda za ka sarrafa ta, ka samar da sunan wuri, ka samar da sunan wanda ya yi aiki, wanda aka yi aikin a kansa da sauransu. Waɗannan duk aiki ne na ilimin sarfu. Sannan wannan caccanzawan haka kawai bi kaifi zan zo in zauna in caccanza yadda na ga dama? Yake cewa a'a, lima'anin maqsuda, saboda akwai wannan caccanzawan, akwai wasu ma'anoni da kake nufi, kake so ka isar da su. Sannan kuma la tahsulu illa biha, ba za ka taɓa iya isar da wannan ma'anan ba sai ta hanyar wannan caccanzawan. Misali, asali in mun ɗauka mun tafi akan ra'ayin mai littafin, masdar shine asali, kitaba ko? Muka ɗauki alkitaba. To yanzu ina so in ce Muhammad ya rubuta. Sannan kuma abun da yake wurina shine asali ko? Alkitaba. To yanzu ya zan yi? Abun da yake kaina shine in san in koyi yadda zan yi in canza wannan kitaban, tunda ita ce asali, zuwa ga wasu ma'aunai mabambanta ta yadda zan isar da ma'anan da nake so. To kaga a cikin kitaba ɗin nan sai in ce to zai rubuta ko yana rubutawa ko ya rubuta zan ce. To kaga ina buƙatan fi'ili kenan. To a cikin wannan sunan masdarin sai in ciro fi'ili, sai in ciro kataba, in ciro yaktubu. To sai in ɗauki kataba in ce kataba Muhammadun. Wannan a cikin asalin na ciro ko? Jayi. To kaga yanzu duk a cikin asalin ne zan ciro, amma me yasa na ciro yaktubu a nan ko kataba? Saboda akwai wani ma'anan da nake so in isar, ba zai yi in isar da wannan ma'anan ba sai na yi wannan caccanzawan ko? Jayi. To shine yanzu abin da yake so ya bayyana mana. Akwai ma'anonin da ake so a isar kuma ba zai yi a isar da su ba ta dalilin caccanzawan. To sai in koyi yadda ake caccanzawan, in caccanza domin in isar da wannan ma'ana din. Wannan kenan. Sai ke cewa kama tuhawwil sigatul katbi, kamar yadda zaka canza sigan alkatbi wanda shine masdar din kataba yaktubu. Sai ke cewa to zaka caccanza shi wannan zuwa mene? Wa huwa masdar, wanda shine masdar din, ila amthilatin mukhtalifa, zuwa ga misalai mabambanta. Misali, in ka ɗauki alkatbi ɗin nan wanda shine masdar, zaka ce kataba, gashi nan ya kawo su a ƙasa. Zaka ce yaktubu, katibun, kitabun, uktubu, uktub na amri kenan, maktabatun na maktaba kenan, Sai kuma katibatun. Katiba, in an ce katiba shine kaman runduna ko gungu na mayaka, shine katiba. Ina ga kaman a harka muna da wannan kalma ko? Aha, jayi. To Harisawa suna da wannan istilahin. Jayi. To wannan runduna kenan. To yanzu kaga duk wannan kalmomin da ya jero su a ƙasan, daga ina aka ciro su? An ciro su ne daga katb, wadda shine asalin, shine masdari. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa yahtassu ilmi sarf. Sannan ilimin sarfu yana mu'amala ne da kalmomin larabci aiko? To ba duka kalmomin larabci ba ne, ya keɓanta da wasu, ba ruwansa da wasu. Sai ke cewa wa yahtassu ilmi sarf ilmu tasrif bil asma'il mutamakkina. Ilimin sarfu ya keɓanta ne da suna waɗanda suke mu'rabai. Kenan in suna ba mu'rabi ba ne, ba ruwansa da shi. Na farko kenan. Sannan kuma wal af'alil mutasarrifa, sannan da fi'ilan da suke iya sarrafuwa. Kenan fi'ilin da baya sarrafuwa ba ruwanmu da shi. Kenan abubuwa biyu muke buƙata: suna mu'rabi, fi'ili mutasarrif. Wannan shine abun da ilimin sarfu yake aiki akai, ba ruwansa da sauran. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa ammal huruf, amma harufa na ɗaya, wa shubihiha, da waɗanda suke kama da harufa, min al asma'il mabniya, na daga sunaye waɗanda suke ginannu ne, wal af'alil jamida, da kuma fi'ilai waɗanda suke ba sa sarrafuwa, daskararru ne. Sai ke cewa ire-iren waɗannan ba ruwan ilimin sarfu da su. Sai ke cewa misali akan waɗanda ba ruwan ilimin sarfu da su shine allazi mabniyi ne, bi'isa mabniyi ne, jamid ne, fi'ili ne. Sai ke cewa fala yabhathu ilmi tasrif fiha, ilimin sarfu ba ruwansa da waɗannan, saboda harafi ne, ba ruwansa da harafi, ko kuma suna da yake ginanne, ko kuma fi'ilin da yake baya sarrafuwa, duk ba ruwansa da su. To wannan sai dan wannan na ƙarshe ɗin wadda ɗan kaɗan ne, shine ba yake cewa aqsamul fi'il, kashe-kashen fi'ili, inda yake cewa al-fi'il, shi fi'ili in ka kalle shi ya kasu gida-gida. Na farko shine imma thulathi, imma kaga harufan fi'ilin uku ne. Na farko misalin sa menene? Kataba, wanda kataba kenan. Wannan kataban harufansa uku ne, harufan asali kenan. Sannan baya ga haka kana da wadda yake akrama. Akrama ma kaga harufa huɗu ne, amma harufan asali guda uku ne a cikinsa. Hamza ɗin nan ƙara ta aka yi saboda wani dalilin na sarfu wadda za mu san shi a nan gaba. Don haka harufan asali uku ne a nan. Wa in ma ruba'i, ko kuma kaga fi'ili harufansa na asali guda huɗu ne. Sannan misali akan haka yake cewa daharaja wa tazalzala. Daharaja harufa huɗu ne a cikinsa, waɗannan duk harufan asali ne, amma tazalzala harufa huɗu ne na asali da kuma harafin ƙari ƙwaya ɗaya. Don haka shi ma yana cikin ruba'i kenan. Akwai abin da malamai suke cewa shine in ka ga malami marubuci inda ya san me yake yi, ya kawo misali sama da ɗaya, to akwai abin da yake so ya isar ta dalilin wannan misalan, ba wai ya kawo ma misalai ne saboda ka karanta ka ji daɗi ba. Wannan me yasa ya kawo su? Ya kawo su ne, ya kawo daharaja harufa huɗu, to kuma ana magana ne akan masu harufa huɗu, amma sai ya kawo tazalzala, harufansa biyar ne in ka lissafa. To me yasa? Saboda ya nuna maka cewa a masu harufa hudun ana iya sa masa harafin ƙari, amma dai ba yana cikin harufan asali ba ne shi wannan harafin. To sai yake cewa wa kullu wahidin minhuma, kowanne daga cikin waɗannan biyun, sawa'un harufansa na asali uku ne ko harufansa na asali huɗu ne, imma mujarradun, imma ya zama ba harafin ƙari a cikinsa, misali kataba wa daharaja. Su ne misalai da ya bayar na farko in kun lura. A na farko ya ce kataba, a na biyu ya ce daharaja. Waɗannan ba ƙari a cikinsu. Wa imma mazidun fihi, ko kuma ya zama an yi ƙari a cikinsa, kamar misalin mene? Akrama wa tazalzala. Su ne misalai na biyu da ya bayar a misalan da ya bayar. To su kuma harufansu na asali guda huɗu ne ko uku, amma akwai harafin ƙari. Sai ke cewa wa kullu wahidin minhuma, minha, kowanne daga cikin waɗannan kuma kashe-kashen da ya gabata kenan, imma thulathi ne ko ruba'i, mazidun ne ko mujarrad, waɗannan guda hudun duka. Sai yake cewa kullu wahidin minha imma salimun, imma ya zama ya kuɓuta daga harafin illa a cikinsa, ba harafin illa. Harufan illa guda nawa muke da su? Guda uku: alifun, wawun, ya'un. Jayyid. To imma ya zama ba waɗannan harufan illan a ciki, ko kuma babu hamza a cikinsa, tunda hamza a ilimin sarfu, fi'ilin da ke ɗauke da hamza yana da sunansa, shine ake cewa mahamuz. To shi ma in yana cikin wannan ya fita daga cikin lissafin da ake yi. Jayyid.
To sannan sai ya ci gaba da cewa imma ya zama salim na hau zahaba, akrama, daharaja, tadaharaja. Waɗannan duk fi'ilai ne salim. Yanzu wannan akrama da ya kawo akwai hamza a cikinsa. To amma wannan hamzan hamza ce ta ƙari kamar yadda ya faɗa a baya. To a larabci in kaga kalma tana ɗauke da hamza, ita ake cewa mahmuz kamar yadda na faɗa. Sannan kuma akwai kalmomin da ake maimaita su wadda zai zo ya faɗa a gaba a nan, inda yake cewa am ghair salim, ko kuma ya zama ba salim ba ne. Kenan wanda ba salim ba shine mene? Imma mudha'af ko mahmuz, wadda shi ma zai zo yi bayani a nan gaba akan su. Sai yake cewa wa'ada ko? To kaga wa'ada harafinsa na farko wawun ne, harafin illa ne ko? Kaga yana da harafin illa, yanzu wannan ba salim ba ne. Na biyu sa'ala, wannan shi ma ba salim ba ne, yana da alifun, ya zama mahmuz. Radda, dan haka shi ma ba salim ba ne saboda mudha'af ne, harafi kalma ce da aka samu memecin haruffa iri ɗaya guda biyu a cikinsa. To wannan kowanne daga ciki kaso ne cikin kashe-kashe wadda insha Allahu ta'ala a nan gaba za mu yi karo da su tafsilan. Wannan dai kawai kaso-kason ko kashe-kashen ya so ya kawo mana saboda ya zama alal aƙalla muna da wani kaso na wannan abun a kwakwalwarmu ta yadda a nan gaba ba zai zama mana bako sosai ba. Sai yake cewa wa na'ani bis salim. To me ake nufi da salim? Sai yake cewa ma salimat hurufuhu, shine wanda haruffansa suka kuɓuta al'asaliya na daga harufan asali kenan, banda harafin ƙari irin akrama, kaga wannan harafin ƙari ne kenan. Ko da harafin ƙari ya zama hamza ne, to ba za mu sa shi a cikin littafin mahmuz ba, ba za mu sa shi a cikin layin mahmuz ba. Dole ne salim shine wanda harufansa na asali suka kuɓuta daga in ma ya zama na cewa al'asaliya allati tuqabil fa'i wal aini wal lam. To shi ma wannan muna da fa'ala. Fa'ala malaman sarfu sun ɗauke shi sun sa shi a matsayin me abun da ake buga block a ciki, moli ake cewa. To wannan abun malaman sarfu sun ɗauki fi'ilin fa'ala suka sa shi a matsayin ma'auni ne da ake auna fi'ilai a ciki. Yanzu ka taba, malamin sarfu zai ce ma akwai fa'ul fi'il a ciki, akwai ainul fi'il, akwai lamul fi'il. Fa'ala zai ɗora maka ma'aunin fa'ala a kai kenan. Jalasa misali zai ce ma akwai fa'ul fi'il, akwai ainul fi'il, akwai lamul fi'il. To wannan harafin farko shine yake daidai da fa'ul fi'il, harafi na biyu shine yake daidai da ainul fi'il, harafi na uku shine yake daidai da lamul fi'il. To shi yasa a nan yake cewa wa na'ani, bayan ya gama bayani sai yake cewa harufan asalin da yake nufin allati tuqabilul fa wal ain wal lam, harufan da suke daidai da fa'un a kataba, kaga kafun ne yake daidai da fa'un, ta'un yake daidai da ainun, ba'un yake daidai da lamun. To wanda suke daidai da waɗannan, suke setin waɗannan, to su ake nufi. Daga cikin su kar a samu harafin illa, kar a samu hamza, kar a samu memecin harafi a tsakaninsu. To in ya zama na cewa fi'ili ya cika wannan sharaɗin, to shi za a cewa salim. Ya fito? Sai yake cewa min hurufil illa wal hamza wat tad'if. In an ce harafin illa mun san shi, wal hamza kuma shi wannan fi'ilin da yake ɗauke da hamza mahmuz shi ake ce masa, wat tad'if kuma shine ake cewa mudha'af, wanda yake da maimacin harufa guda biyu iri ɗaya. To sannan ga tambayoyin da ya bayar akan wannan darasi din, wanda insha Allah ta'ala muna sa ran mu amsa su zuwa wata satin. Sannan sai kuma ayyukan da ya bayar shi ma insha Allah ta'ala muna sa ran mu yi shi zuwa wata satin, sai mu tashi a darasi na biyu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.